Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan channel ɗin mai suna Mrs. Jemon Home. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Yanzu kuma da izinin Allah ni Abba Effects zan fara kawo muku littafinmu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Littafi ne da shahararriyar marubuciya Safiya Mrs. Jemon ta rubuta, wanda muke fatan insha Allah zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku kamar yadda labaranmu suka saba faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku. Ina mai jaddada muku da danna wannan channel subscribe domin samun labaranmu masu ɗebe kewa. Da ranar kam dukkanin ɗaukanin al'ummar garin yankin Jangaba ba su samu barci ba, sai 'yan kalilan cikinsu, su ma ba na daɗi ba. Cikin marasa barcin har da su Ummi, domin kwana kuka Ummi ta yi, yayin da Abi ya kwana sallah shi ma ya gaji sai ya tsaya ya yi ta share hawaye, sai kuma ya tashi ya ɗora yana addu'ar Allah ya bayyana mishi diyarsu cikin gaggawa. Haka suka kwana ba su rantsa ba ko kaɗan. A sannu ta soma motsa idanunta, ta buɗe su duka, ta yi miƙa tare da salati, ta ɗora da addu'ar tashi daga bacci. Ta dafe kanta tana son tuno abin da ya faru da ita mai kama da mafarki. A zabure ta duro daga bisa gada, ta soma bin ɗakin da kallo, jikinta na rawa, sai kuma ta fashe da kuka, ta durƙushe a ƙasan ɗakin tana yarfa hannaye. Wayyo Allah ni Adawiya, na ga ta kaina, nan kuma ina na kawo kaina? Ya Ubangijin samai da kasai, ka kawo min ɗauki bisa waɗannan abubuwa da suke faruwa da ni, ka nemo min hanyar da zan koma zuwa ga mahaifana ba don halina ba. Amin ta ji an amsa mata dab da kunnanta. Miƙewa ta yi tana kalle-kalle, alamar tafiya ta ji yasa ta yi tsam tana saurare, can kuma jin kamar ana magana kusa da ita sai ta buɗe kunnuwanta sosai tana saurare, amma sai ta ji shiru. A tsorace ta kare wa ɗakin kallo, ƙaton ɗaki ne wanda yake ɗauke da kayan alatu masu mugun kyau da haɗuwa, tunda Alawiya take ba ta taɓa ganin waje mai kyawunsa ba. Duk kyau da tsarin ɗakin Mama Ramlat ba ta ji ya kai ko kwatan wannan haɗuwa ba. Oni ko nan ina ne? Ba za a cutar da ke ba mai babban suna, ki dai hanzarta rama sallolin da ake binki. Shi muka fi so da ke. Ta rasa ta ina take jiyo wannan murya. A gigice ta ja da baya tana duba ta ina maganar yake fitowa. Ji ta yi an ja hannunta har zuwa bakin toilet. An ce ki wanka ki ɗauro a wala sai ki zo, ga abinci can yana jiranki. Wannan karin muryar mace ta ji a maimakon na namiji da ya mata magana a farko. Muryar ta buɗe ta kwala ihu. Wayo Ummi, na faɗa gidan aljanu, na shiga uku. Rashin jin magana bai yi ba wallahi, musamman na iyaye. Gashi nan na zo ina yin nadama mara amfani. Wani ban tsaki ta ji an ja mai ƙarfi tare da tura ta bayan jikinta ya ɗauki ɓari. In ba za ki hanzarta sauke bashin sallar da ake binki ba, Allah zan maida ki yanzu nan ki koma daji da zama. Tana jin haka jiki na bari ta soma cire kayanta ta wanka, tana gamawa ta ɗauro awwala ta fito. Gani sallaya kaya ta gani a gefen gadon, ta bishi da kallo, sai ji ta an ce waya ki saka. Ba musu ta cire na jikinta ta sanya wannan, ta duba gefen damar ta ga sallaya shimfiɗe tare da hijab, ta matsa ta sauma gabatar da sallolin. Tana idarwa ta takure waje ɗaya ta zuba uban tagumi cike da kewar Abbi. Ta san yanzu duk inda suke suna nan cikin tashin hankalin rashinta, musamman ma ummanta, domin ta santa da buɗewa. Ummin koya Adda Salma za ta ji, ga Anti Hindu da sauran dangi, Allah gani gare ka. Da cikin zuciyarta take wannan zancen sai ta fashe da kuka, sannan ta yi tunanin kila ma gidan yankan kai ne ta faɗo. Kukan nata sai ya ƙaru, ta yi ta yi ba mai rarrashinta. Oya salam ne dai kam yaya ya haɗa ni kula da sangartacciyar bil'adama. Wani tsalle ta daka ta koma gefe tana raba idanu tana son ganin waki mata magana, amma bata ga kowa ba sai sautin tsaki da ta ji an kuma ja tare da buga ƙofar fita daga ɗakin da ƙarfi. Ta ja da baya tana jan numfashi. Kamshin abinci ta ji ya sa ta kai dubanta inda kamshin ke fitowa, arba ta da girke-girke masu rai da lafiya.
A cikin sassarfa ta karasa wajen ta soma ba mu cikin takinta. Ba ta ko jin tsoro domin ji ta kamar tana ɗakin Ummi ne. Tana gama ci wani barci ya zo mata, ta zame a wajen ta kwanta, rufe idanunta ke da wuya barci ya yi gaba da ita. Washe gari Abi da mutanen gari suka koma dajin neman Adawiya, sun sha yawar sun gaji ba su ganta ba, don haka sai suka haƙura suka dawo gida. Arɗo ya yi ta jajanta Abba tare da iyayen yaran da suka rasa 'ya'yansu, kuma ya ce ya soke dukkanin wani yawon gudun amarya a yankin shi. Sannan hatta wasan iya ruwa na kogin Cigogo ya soke, kuma dole kowa ya sa yaran shi a makarantar addini, zai je cikin gari ya samo malamai sadu da nagarinsa a riƙa koyar da mutane karatun sanin Allah da hukunce-hukuncensa don kaucewa saba mishi. A haka aka watse taron, kowa yana faɗan albarkacin bakin shi tare da yin na'am da maganar Ardo domin sun gaji da wannan muguwar al'ada tasu. Salma kan sumarta guda biyu tun kafin su iso Jan Gaba, sosai ta ɗumauce da jin labarin ɓatar 'yar uwarta. Ko da suka iso kuka ta fashi da shi mai cin rai, barin ma da ta ga kayan shopping ɗinta tare da akwatin kayan makarantarta ajiye a gefen ɗakinsu. Sai ta sake sumewa, da ƙyar aka samu ta dawo hayyacinta. Abi ya sa ta a gaba ya ta mata nasiha na ta ɗauki ƙaddara ta zamo mai juriya tare da tawakkali ga Allah. Mashafau shi ne ya ƙara mata nasiha ta soma ta rage yawan kukan da take. Kwanan su 3 Mama Ramlat tare da Anti Hindu da Mashaffau suka yi sallama da su suka koma garin Kwantagora, yayin da Salma ta ƙi bin su fafur, ta ce ita sai ta ga dawowar 'yar uwarta sannan za ta dawo. Ba sa ran Mashaffau ba ya bi su mama, amma ya ƙudurta kwana 2 zai dawo su wuce. Wasa-wasa Adawiya ta kai kwanaki 10 da ɓacewa, kuma har yanzu ana zuwa neman ta cikin dajin amma ba a yi sa'ar ganinta ba. Salma kuwa ta rame sosai, ta maida bakin itaciyar tumfafiyar nan inda Adawiya take yin zuwa wajen zamanta. In ta je ta haɗa kai da gwiwa ta yi ta kuka, tun Ummi na yi mata faɗa har ta zuba mata idanu. Abba kan bai ma iya ce mata komai saboda duk in ya ganta a wajen Adawiya ce take faɗo mishi a rai. Addu'a kan tana sha na Allah ya bayyana ta in tana raye, in kuma ta rasu ne Allah ya ji kanta da rahama. Zaune take gefen gado da ya zama nata a yanzu, inuwar mutane take gani suna ta girmawa ta gabanta kamar kullum. Ta rumtsa idanunta ta buɗe, sai kawai ta ga wata katuwar mage kwance ta turo kafafunta gaba ta zuba mata idanu, ita ma idanun ta zuba mata tana ƙare mata kallo. Tabbas ita ce take yawan gani duk inda ta kwanta bacci duk sanda ta samu kanta a wannan ɗakin, domin duk tsawon kwanakin bata fita waje ba, komai a ɗakin take yin shi, kuma duk abin da take so ganinsa kawai take yi a ɗakin. Yau ma magen rikida ta so mai mata kamar yadda take gani ciki a mafarki, ta koma baka kore yalo, sai kuma ta koma ja, sai ta dawo golden, zuwa can ta dawo farar ta tas kamar yadda take. Ita dai Adawiya kuri ta yi tana kallon ikon Allah, saboda yanzu ta bar jin tsoron duk abin da ta ji ko ta gani a ɗakin. Ko da ta kuma kallon inda magen take sai ta neme ta ta rasa, ta miƙe tsaye cike da sanyin jiki ta shige bayi ta yi awwala ta yi sallar la'asar saboda ta ji ana kira. A cikin gadin ɗin take ta shawagi cike da nishaɗi, can nesa ta hango shi yana zaune bisa buzu yana jan casba kansa sunkuye. A hankali ta karasa wajen ta zauna gefen shi ta ce Abi. Ɗagowa ya ta ja da baya bakin ta buɗe ya sakar mata murmushi ya ce, Ni Uncle Habibullah, ni ba Abu ba ne. Abin ke gashi can cikin kasuwa yana sai da dabbobin shi, zai yi jira daga mahaifar shi zuwa nesa da ita. Sai ta durkushe tana wani irin kuka mai taɓa zuciya, ya kai hannun shi ya dafa mata kai yana girgizawa alamar rarrashi, sai kuma ya kamo hannunta a take wani sanyi ya ji ya ziyarci jijiyoyin jikinta tare da bargonta. Da wani irin zabura ta farka sai ganin ta ta yi a gadon umminta kuma cikin ɗakin ummin. Kara ta saki mai ƙarfi tana faɗin Ummi.
Salma wacce take waje tana share tsakar gida ta saki tsintsiyar ta nufi ɗakin da gudu. Sakamakon jin muryar ‘yar uwarta da ta yi, tana ganin Adawiya zaune, ta kuma yi waje da gudu tana faɗin, "Ta dawo wallahi Abi, ga ta can a saman gadon Ummi." A tare suka tambaye ta wa. Adawiya ta amsa musu tare da jan hannayensu zuwa cikin ɗakin. Suna shiga ɗakin, a daidai nan Adawiya ta sako daga saman gado. A tare suka rungume ta suna ta jera kalaman godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo musu da gudan jininsu gare su ba tare da zato ko tsammani ba. San ba su ji tsoron komai ba, abin da ya yi ta ba su mamaki cikin zuci, amma ba wanda ya furta. Ita kama da wuya sai kuka take tana ƙara ƙanƙame Ummi. Zuwa can ta dawo ta rungume Salma cikin fuskar magana irin na mai kuka ta ce, "Adda, na yi kewarki sosai wallahi. In na tuna da ku na ita kuka ba mai rarrashi na." Ita ma Salma kuka take yi har da shashsheka ta amsa, "Mu ma mun yi kewarki Adawiya, har su ma na yi ta yi don na ji kin ɓace, ashe za ki dawo gare mu. Kai wallahi Allah shi ne abin godiya, Allah mun gode maka, Allah ka ƙara tsare dukkan musulmi da afkawa irin wannan yanayi. Amin," su Abbi suka amsa a tare. Cikin kankanin lokaci yankin ƙauyen labari ya bazo na an ga Adawiya ta dawo gida ba tare da ko rauni ba. Kafin ka ce me gidansa Adawiya ya cika tab da al'umma masu zuwa taya su murna tare da ganin Adawiya ta dawo. Hatta Ardo da kanshi ya tako ya zo ganinta, a tsakiya suka saka ta suna yi mata tambayoyi na yadda aka yi ta ɓace kuma ina ta samu mafaka ta ɓoye, aka yi ta zuwa neman ta ba tare da an ganta ba. Cikin sanyi ta ce da su, "Sadda su Kilo suka kama ni, na samu na kubce, sai na ta gudu har na faɗa inda macijiya take kwana. Ta biyo mu ta yi ta kama su, na samu na tsira. A haka na ta rayuwa cikin daji, in na ji yunwa sai na ci kayan itatuwa dajin, haka in na ji kishi sai in ƙara sa wani rafi na sha ruwa, amma na yi awwala in na fahimci a lokacin sallah ya yi. Nakan bata lokaci ina addu'ar Allah ya kawo mafita. To haka dai har na kwashe wasu kwanaki ina rayuwa ni ɗaya ba tare da wani abin cutarwa ya same ni ba. Na soma bin hanya domin in dawo cikin mahaifata, to cikin ikon Allah sai gashi ɗazu da sanyin safiya na iso. Cike da al'ajabi mutanen wajen suka yi ta hamdala suna yi mata sannu, ita dai sai murmushi take tana kallon gefen damanta, wanda tun sanda ta so ba su labarin take kallon wurin ba ko kiftawa. Abin mamaki duk wajen ba wanda ya nemi jin kwakwaf, hatta kuwa da mahaifanta duk sun yarda da zancenta. Bayan kwana 2 Adawiya ce tare da Salma suke hirarsu cikin nishaɗi. Zuwa can Adawiya ta dubi Salma ta ce, "Adda, ashe jikin macizai sanyi yake da shi kamar kankara?" Idanu waje Salma take dubanta ta kasa tankawa, ita kam ta ci gaba da cewa, "Ai wallahi har yanzu ina jin sanyin jikinta a fatata, kuma hasken da ke idanunta ya kasa ɓace min a fuska. Kai Allah ya halitta a wajen kam, Adda bakin gamta ba wata katuwar gaske. Kamar tayar babban mota, kalar ta fara tare da roɗe-roɗin golden. Wala ban taɓa ganin macijiya mai kalanta ba ko da a TV ne a gidan su Mama Saifa a mafarki na na ran nan kafin in ɓace, sai kuma a zahiri lokacin da na nemi wurin tsira daga sharrin su Hiskilu." Ja da baya Salma ta so mai har ta matsa sosai, sannan ta miƙe ta kwasa da gudu ta shige bukkar Abi. Ta ba baki da wuya ta yi tana mai furta, "Matsoraciyar banza kawai." Ta ce, "Abi, wallahi Adawiya tana tare da matsala domin ta ɓoye muku gaskiya abin da ya faru da ita." Kamar na me fa, cewar Ummi. "Allah kuwa Ummi, yanzu take bani labarin wai jikin macizai yana da sanyi kamar kankara, kuma da alama ta ga macizai da idanunta." A zabura Ummi ta ja da baya tana kallon Salma ta ce, "Ban san sharrin ki fa yarinyar malam." "Wallahi Allah Ummi, ku je ku tambaye ta ku ji." Tan mun ji, kira mana ita, Abba ya umarce ta, wanda shi ma ya so tsorata da jin labarin. Dama can shi bai gamsu da yarda ta yi musu bayanin ɓace wannan nata ba, bai gamsu ba ko kaɗan, kawai dai ya kasa jarumtar tambayar ta ne. Daga nesa Salma ta tsaya ta ce, "Adawiya, ki zo in ji Abba."
Harara ta wulla mata, sannan ta miƙe cikin tsokana ta buɗe murya ta ce, "Ga macijin na ya naɗe miki ƙafafu." Ai Salma ta daga tsalle ta faɗa bukkar Abbi da uban gudu tana zuba ihu. Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rabi'atul Adawiyya na marubuciya Safiya Mrs. Jemu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Isalamu.